إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da na yi ta faman samun bayanai ga 'yan uwa masoya cewa sun ji wani malami ko kuma sun ji wasu malamai suna bayani akan cewa yi wa budurwa kaya ko kuma kyautatawa masoyi, ko kuma budurwa ta yi wa masoyinta ko kuma masoyi wa masoyiyarsa musamman kaya, kamar muna cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan, kamar irin wannan abu da ake cewa Ramadan basket da ake yi misali. Wasu malamai mun ji cewa suna ganin cewa haramun ne, wanda alhamdulillah kamar da muka sani cewa mun san ilimi kogi ne. To amma alhamdulillah mutane sun ga cewa sakamakon yanayin ana jin mu a kafafen yada sada zumunta da kafafe na gidajen rediyo da dukkan wani kafafe dai na sada zumunta, akan iya jin cewa wannan field namu ne, ɓangaren mu ne da muke tattabawa akan batu na harkar soyayya. To alhamdulillah mu ma za mu ba da daidai gwargwado iya gudunmawar mu, sai dai yan uwa su sani cewa gudunmawar da za mu bayar ba shi yake nuna cewa mun fi kowa ba. Ya Allah, abin da zan faɗa na kuskure ni ma dai, to yana da kyau ƙofa a buɗe take a gyara mana. Magana ta gaskiya, iya fahimta ta akan harkar soyayya, duk mutumin da aka ce harkar soyayya ta haɗa shi da shi, lallai dole ne da mutu akwai kyautatawa, akwai jin kai tsakanin junansu. Kamar yadda na iya fahimta shine dole ne zamanto lokacin da saurayi yake son budurwa, matuƙar da manufa ta alkhairi, a iya fahimta ta babu laifi ya hidimta mata, babu laifi ya mata dukkan ababe da ya dace wanda ya ga cewa abu ne wanda zai ƙara kusantar alaƙa tsakaninsa da ita, abu ne wanda zai ƙara danƙon soyayya da ƙauna tsakaninsu. Duk wanda ya sani cewa wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wata ne da ya kamata a ce masoya sun kyautata wa juna, shi ya kai mata wani abu wanda ake iya ganin cewa kamar a al'adarmu mun sani cewa akwai toshi wanda ake iya ɗaukar kaya, a ɗauki atamfa ko leshi ko takalmi duk gaba ɗaya a ɗan haɗa a kai. Ita kuma ya zamto an ɗan haɗa mai licious, an ɗan kawo mai ruz ma'ad dujaja, shinkafa, kaza, halib wa laban. Ni dai na iya fahimta ta na san akan iya wannan. To abin da nake iya bayani shine cewa ban sani ba ko malaman namu da suka bayani sun yi bayani ne akan waɗanda suke da manufa ta tsiya. Akwai mutumin da yake da manufa ta tsiya, magana ta gaskiya, burinsa Ramadan ya ƙare ya samu ya kafa wa kansa wani tarko wanda cewa Ramadan ya ƙare shi ma zai iya zuwa da wasu buƙatunsu a biya masa. To ga irin wa'annan wanda zan iya cewa ya yi wani abu ne don biyan buƙatarsa musamman ta halin tsiya. To ban sani ba malamanmu ko suna magana ne akan irin wa'annan mutanen waɗanda sun tama su yi wa yarinya abin da gidansu ba a yi mata ba, ko kuma abin da 'yan uwanta ya kamata su yi mata ba su yi mata ba, shi ya tama bari ya yi mata. In ya yi mata wannan kuma zai samu damar da zai iya cutar da ita, ko kuma ya yi amfani da wannan damar wajen ya isar da wasu abubuwansa. A iya fahimta ta masoya, wannan lokacin ku ne, lokaci ne da ya dace ku kyautata masoyanku, a kuma a jikan juna, a kuma ji tausayin juna. Babu laifi dan uwa ka kai wa budurwarka wani abu wanda kake ganin cewa abu ne wanda zai ƙara kusanci da kai da ita, abu ne wanda za ta ƙara sa danƙon soyayya tsakaninku kamar yadda na faɗa a baya. Ita ma babu laifi ta yi ma wani abu wanda zai zamanto da izinin Allah kai ma ka ji daɗi, ya zamanto farin ciki, musamman ga wannan wata mai albarka. Wata ne wanda ya kamata masoyan kuma su tsaya su yi addu'a, musamman waɗanda suke da manufa ta alkhairi, Allah subhanahu ta'ala ya sanya soyayya su su ribace ta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lam yura lil mutahabbaini illa nikah, ba abin da ya dace da masoya banda su aure. Ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu ya kuma amintar da mu. Dukkan wani wanda yake son masoyiya wanda yake so zai aure ta, Yana da manufar alkhairi gare ta, Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar mai da wannan soyayyar. Allah subhanahu ta'ala ya sa an yi alkhairi cikin lamarin nasu. Ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa albarka cikin rayuwarmu, ya sa albarka cikin dukkanin lamarkanmu, ya ba mu masoya nagari, ya ba mu kuma masoya waɗanda za su ji kanmu, waɗanda za su tausaya mana, ya ba mu masoya waɗanda za su yi mana mai musu. Allah subhanahu ta'ala ya mana afuwa, ya yafe mana zubanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Ni ne naku Mudassir Adam Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.